Gwamnatin tarayya ta ce ba za ta iya kammala titin Abuja zuwa Kano kafin ƙarshen wa'adin mulkin ta ba. Ministan gidaje da ayyuka Babatunde Fashola ne ya bayyana hakan a ranar Laraba a jihar Nasarawa. Sai dai ya ce za a kammala titin Lagos zuwa Ibadan kafin ƙarshen watan Afrilu nan da muke ciki. Mr. Fashola ya ce kilomita 116 ne kacal ya rage a hanyar Lagos zuwa Ibadan. Game da hanyar Abuja zuwa Kano kuwa, ministan ya ce an samu ci gaba sosai aikin, musamman daga Kano zuwa Zaria, wanda ke da tsawon kilomita 137. Kazalika ya ce an kammala na Kaduna zuwa Zaria, wanda yake da kilomita 70 da wani abu. Sai dai ya ce ko da yake ba zai yiwu a kammala aikin kafin karewar wa'adin mulkin Buhari ba, yana da tabbacin za a gama gina gadoji da ke kan hanyar. A watan Nuwamba na shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta ce sai zuwa shekara ta 2025 za a kammala aikin hanyar Abuja zuwa Kano. A wancan lokacin ma ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola ne ya bayyana hakan a wani taron masu ruwa da tsaki a Kaduna. Sai dai daga baya ministan ma'aikatar ayyuka da gidaje Umar El Yakub ya ce za a kammala aikin titin Abuja zuwa Kano a farkon shekara ta 2023. Ya ce hakan zai rage matsaloli da masu amfani da hanyar ke fuskanta.